Na harkar media, a ce mutum da ya fara samun buɗe ido a ilimi, ya fara fahimtar ilimi, ba abin da zai yi sai bincike ta yanda zai yi raddi, sai yanda zai kai hari, sai yanda in an kawo hari ya kare. Maimakon ya yi bincike akan fululun miliyoyin mutane da ba su san tsarki ba, ba su san alwala ba, ba su san sallah ba, ba su san yanda za su yi ibada ba, ba su san yanda za su koru zuwa ga Allah ba. Wanda ma ya korun ya ƙara nisa zuwa ga Allah, ka ƙara tura sai ya ƙara nisata. To bincikenka sai ya tsaya akan wannan, an faɗi kaza bari kai raddi, shi ma bari ya raddi, shi ma. To in kai wannan, su waɗanda suke nema a kama hannunsu, su kuma zai kama hannunsu. Zaka gaskiya matasa na ilimi, ina nasiha ga kaina ga waɗanda suke tasowa akan su duƙufa wurin neman ilimi da za su ƙarar da kansu da kuma su ƙarar da al'umma sanin addininsu. Saboda duk wanda ya tsaye ko yana tafiya ya tsaya zai waiwaye, ya tsaya daga wannan tafiyar. Ya tsaya daga wannan tafiyar. So za ka gaskiya a social media nake magana a yanzu. Da ka buɗe social media sai ka ga raddi ne da aibi, wanda in ka gama jin abin tsaf kai za ka ga da me ka ƙaru, ba da jin aibi ɗin ba. Da jin aibobin ka ƙaru. Idan ka ji wanda zai ba da raddi kan wannan, shi ma aibobin wancan zai zaƙulo. To duk da wannan za ku ƙaru kenan. Ina shine addini wannan? Ba shine ba. Ba shine karatu. Karatu ba zai ci gaba. Kai ka tsaya ɗin a nan. Maimakon da za ka yi ta bincike abin da ya kamata ma ka sani, kai kanka ba ka ma gama sanin ba. To kuma ka tsaya kana bincike akan wasu abubuwa waɗanda suke a baya. Domin da za a ce yanzu littattafan nan guda shida ko guda tara na hadisi waɗanda suke mashahurai, me ka sani a cikinsu? Ya kake da su wurin sanin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, taujihatun nabawiyya? Ba sa'a ba ka sani, amma wani abu ka sani a ciki. To maimakon bincike na raddi ɗin nan, da a cikinsu ka ƙara linƙayawa. Kuma ga masu kwaɗayi matasa na ilimi wanda so suke su karɓi abin da ka linƙaya ka samu ɗin, suna nan da yawa suna nema. To ya abin yake? Da haka ina wallahi nasiha ga cewa Allah ya taimake mu ya zama mun sa wannan a gaba, ba yi wa juna raddi na aibatawa ba. Raddi ba ce aka ba za a yi ba, amma ba na aibatawa ba. Kuma in an tashi irin wannan raddi, in na ilimi ne, mutum ne ya faɗi wani abu da ya saɓa wa abin da kake ganin hujja ta Ƙur'ani ko hujja ta hadisi, to kai a fahimtarka. To idan ka tashi rubuta littafi, za ka tashi ka rubuta littafi da yanda shi akasin yanda ya fahimta. Kai naka ga yanda ka fahimta, kuma ka zo da hujjoji yadda duk wanda ya gani zai san waccan fahimtar wataƙila ba ita ba ce, ko kuma kai ya gano kai ne ba hakan ba. So raddi da jayayya a ilimi ba tun yanzu aka fara ba. Imam Shafi'i idan ya yi magana akan abokan mu'amala na jayayya a ilimi, sai ya ce to ni dai ra'ayina ina ga daidai. Abu Hanifa ne, ya ce ra'ayina daidai ne, ra'ayin wani ina ganin sa kuskure ne, fahimtar wani kuskure ce, fahimta ta ina ganin daidai ne, amma ya iya yiwuwa kuma a samu daidai din na gare shi, wannan ni haka na gani. So da girmamawa ake ko da mujadala. To saboda haka Allah ya ba mu da ikhlasi shine farko. Saboda hadisi Ibn Majah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da yana da magana a cikinsa, wanda ya nemi ilimi dan yayi wa malamai alfaharin yafi su, ko kuma yayi jahilai ko dan yayi jayayya, to wannan kawai wuta za shi. To in ka kula kuma yanzu idan ya zama bincikenka ya taƙaita kawai dan a nuna cewa kai ka sani, ana ganin baka sani ba, to bari ka nuna ka sani. To kaga an faɗi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu. Kuma ina wa malam fatan alkhairi na irin bidaya da ainihin ya fara da ita, ta irin bidaya wadda take ta baiwa za a ce, saboda ba a ko'ina ake samun irin haka ba. Shi kuma Allah yana keɓanta abin da ya so a inda ya so. To da fatan Allah zai kiyaye shi daga dukkanin abin da yake aibi na tafiya ta irin wannan tafiyar. Kuma Allah ya ƙara masa haske, ya ƙara mana baki ɗaya. Kuma Allah ya sa ya zama an cika da irin abin da aka fara da shi kan wannan hanya ta ilimi da ilimtarwa. Kuma Allah ya Sa muna cikin waɗanda za mu samu kyakkyawan rabo a ranar lahira da abin da muka aikata a nan insha Allah. Sawwaƙe mana ayyuka kyawawa.